US bata iya kawo kuɗi ta kafa Boko Haram a arewacin Najeriya ba sai da aka samu marasa mai da yawa hankali. Kuma ba wani abu aka ba su ya gusar musu da hankali ba, ba a fara ba su opium ko ƙwaya ko menene ma za ka kira shi ba, sai da aka ba su tunani na addini. Dukkan tayar da hankalin da Boko Haram ta yi, ka je ka gaya wa kowa, ba wanda zai yi musu da kai sai ɗan Boko Haram ɗin. Ba abin da aka ba su suka rikice sai karatun cewa ya kafirta, jininsa ya halatta, hukuncin kisa ya haushi. Da suka haddace wannan karatun, to sai aka kawo musu makami. Ko ba gane maganar ba? Ai akan ya kafirta. Ah, to in baka gane ba, bari in gaya ma abin karara. Boko Haram idan ta je ta samu mutane a masallaci ta tada bom, me take, masu bom din me suke cewa? Masu bindigar da suke kashe mutane a masallaci ko suke kwantar da mai cewa la ilaha illallahu su yanka shi, su me suke faɗa ne? Allahu akbar suke cewa. Ko shi kuma wanda za a yanka yana cewa me? Yana cewa la ilaha illallahu. Me yasa kunnansu baya jin la ilaha illallahun nan? Sun riga sun zo da karatun da ya ce la ilaha illallahun shi ta warware. Ba haka ba ne? Ya kafirta, mushiriki ne, ya yi ridda, ɗan bidi'a ne. To wannan shi za ku fara kawarwa daga cikin ku in kuna so ku janye Boko Haram. Gwamnati ta yi ƙoƙarin janye muku Boko Haram, ku kuma ku janye mummunan tunani, ku bar wa Allah ya karɓi addinin da ya ga dama. Duk wanda yake addini, in ba za ku yi nashi ba, to shikenan ku ƙyale shi ya yi. In za ku masa wa'azi, ba lallai sai kun ce ya kafirta ba. Amma idan kuka ce ya kafirta, to kuma za ku zo ku karanta cewa jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta. To da haka sai a kawo makami a bawa matasanku, sai su haɗa hadda ku. Ai Boko Haram daga malamansu suka fara cewa malamansu munafukai ne, suna karanta musu abin da ba sa aiki da shi. Menene abin da ba sa aiki da shi? Suna cewa wane ya kafirta, amma ba sa zuwa su ɗau hukunci a kan shi. Suna cewa wane mushiriki ne, ba sa ɗaukan hukunci a kan shi. Suna cewa wane ɗan bidi'a ne, ba sa ɗaukan hukunci a kan shi. Ashe kenan farkon bom ɗin da ya fara tashi a cikin al'umma shine ya kafirta, mushiriki ne, ɗan wuta ne, ba za a bi shi sallah ba, ba za a ci yankan shi ba. To sai me? Akwai saura ai, jininsa ya halatta. Da haka aka kawo muku Boko Haram. Da haka sai ku yi ƙoƙari ku gyara. Allah ya sa mun dace.